Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani ga wata ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Dansudu. Idan kuma za ku tuna, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Madubi Shakallo, wallafar Abubakar Auyo. Da shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai da muka ce Hafiz yana hawaye rarrafo waje ya tarar da Gwaska ya riƙe ƙugu yana karkaɗa kafa kamar kishiyar da ta shirya yin dambe da abokin zamanta. Da Gwaska ya ga Hafiz ya fito, sai ya kankantar da idanunsa ya fara jefa masa magana. Hamago, annoba, batoyi. Hafiz ya kakalo murmushi ya ce masa, ba za ka tabbatar da cewa na zama annoba ba sai ranar da 'yan sanda suka cafki ƙugunka da laifin farautar rayuwar Hadiza. Ina tabbatar maka da cewa tana nan a raye, bata mutu ba. Hafiz ya faɗa ƙasa-ƙasa ta yadda Gwaska ne kawai zai iya ji, kamar yadda ya maganar da shi kaɗai. Gwaska ya zaro ido waje, ya saki baki tare da ruɗani da zulumi. Hadiza na nan a raye, bata mutu ba? Eh, ina tabbatar maka da cewa zancen ka haka yake. Hafiz ya ƙara tabbatar masa. Gwaska ya matso kusa da shi sosai ya ce, ya aka kasan hakan? Haka da ka damu, idan mun haɗu a gida za ka ji komai. Hafiz ya faɗa tare da dafa kafaɗar Gwaska gami da ƙaƙalo murmushi. Gwaska ya bi shi da kallo cike da ruɗani sa'ar da ya fara tafiya. Da Hafiz ya nisa sai ya waigo ya ɗaga hannu yana yi wa abokinsa Gwaskan duniya a dabo. To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. A yanzu da ya tafi ƙauye zai je ya ha'inci jikan Karci Fallau kamar yadda ya saba. Zai je ya yaudare shi da kuɗin da zai sayi sutura irin tasa ta da, domin ya dawo ya ɗora daga inda ya tsaya har zuwa lokacin da Hadiza za ta bayyana. Zuciyarsa na faɗa masa cewar ba za ta bayyana ba sai bayan sun kammala makaranta. Ba wanda ya san ainihin garin da yake rayuwa. In ma bincike ya nuna hakan, to duk abin da zai faru zai zo da sauƙi, saboda wannan lokacin baya makaranta. Ba ‘yan matan da yake karkace kai ya ce da su shi ɗan sanata ne. Ya san dai hukuncin da zai biyo baya bayan tonon asirinsu ƙasa yake da kisan kai. Dole ne za su zauna a gidan maza. Baƙin cikinsa shine mai yiwa ne ma mutanen lardin su su ki zaɓarsa a matsayin kansila in ya fito takara saboda ya yi zaman gidan kaso. Hafiz yana tafiya yana murnar ya daina yoyon fitsari. Babu buƙatar ya koma gidan kwanansa saboda ba abin da zai ɗauka a can. Motar da ya aro kuwa, tun kafin ya shiga gida ya mayaro mai ita makullanta, ba zai taɓa ta baka kawai ta ƙone. Idan ta ƙone, ya tabbacin cewa za a sayar da duk gonakin garinsu da kaji, tantabaru da jakai, amma wannan kuɗi idan aka tattara su ba za su mai da kuɗin wannan marsan din ba. Hafiz ya ci gaba da tafiya, zai je tasha ya hau bas zuwa ƙauyensu. A daidai wata kwana ya ci karo da wasu falla-fallan 'yan mata farare. Har yanzu yana nan da halinsa na yi wa duk wata farar mace da ya gani magana, ko da kuwa za ta shaƙe shi. Da haka sai Hafiz ya shiga gabansu suka tsaya, ya kakalo murmushi suka bi shi da kallo sama da ƙasa. A ‘yan mata, sannunku, yawa, suka amsa masa a yatsa ne. Gashi haka kuna da kamala da mutunci, na san ba halinku ba ne yin buris da ƙin nuna kulawarku akan duk wanda ya damu da bai kai ga ƙarasawa ba, sakamakon dan shi mai tafiyar ɗumi da ya jo ya ratsa hantsarsa zuwa ƙasa. Ya duba haka sai ga fitsari yake tsulawa. ‘Yan mata suka kalli juna tare da bushewa da dariya. La, kin ga fitsari yake yi. Hafizu takaici ya ba mai shi, amma duk da haka sai kakalo murmushi tare da watsa hannu sama ya ce, a kada ku damu ‘yan mata, duk a cikin wanka ne. Suna dariya suna kallonsa suka tafi, suka bar shi a nan a tsaye a bushe. Hafiz ya bi su da kallo, ya yi ƙarfin halin cewa da su, matsalar ‘ya'yan talakawa kenan, wulaƙanci. A yanzu duniyarsa ta gigita, ƙuncinsa ya yawaita, damuwarsa ta ruɓanya, murnarsa ta koma ciki, ashe dama bai samu lafiya ba.
In ya je gida, abu na farko da zai fara yi shine ƙoƙarin samun kuɗin zuwa asibiti. A lokacin da yake shirin ci gaba da tafiya ne aman wata dariyar mugunta ya bakunci kunnensa. Ya leƙa kowace kusurwa bai ga kowa ba. Lokacin ne wata buɗaɗɗiyar murya mai kama da amsa kowa ta fara cewa da shi, kada ka wahalshe da kanka zuwa neman lafiyar cutar da ba kai babu rabuwa da ita har zuwa lokacin da za ka yi nadamar halinka da kanka. Tuno da cewa na yi maka tanadin uquba da bala'i har sai ka galabaita. Matuƙar kana nan akan bakanka, kana taka rawar da bata dace da kai ba, to ba yoyon fitsari ba, ka shirya haɗuwa da wasu cututtuka 10, uquba 10, masifa 10. Kaddara cewa zaman lafiya ya yi maka rata. Ha'ula'i da duk nau'in wani abin ƙi yana tunkarar ka. Ni ce Zara. Aka sake bushewa da wata irin dariya. Hafiz ya fashe da kuka kawai, ba dan ya saba da rayuwar da yake ciki ba, da tun jiya ya barta. Ya rasa yadda zai yi rayuwa ba mata, ba kuma ƙarya, babu kuɗi. Ya rasa yadda zai yi ya bar rayuwar da ya saba. A tasha yana zaune a cikin mota cikin jama'a, kwatsam sai fitsari ya zo masa. Da direban motar ya ga haka, sai ya ce shi fa ba zai ɗau Hafiz ba. Da ƙyar aka lallashe shi, aka ba shi baki ya aminta zai ɗauke shi, amma dole sai dai ya shiga boot. Haka Hafiz ya shiga boot kamar ƙullin kaya, hayaƙi da zafin wani barkono da aka ajiye a gefe a cikin wata leda, so suka tilasta masa zubar da hawaye. Tun daga lokacin da watsin nan ta tashi har zuwa inda zai sauka. Da Hafiz zai fita sai direban nan ya ce da shi, malam, Allah ya kawo sauƙi. Amin, ya ce a cikin murna ta galabaita. A haka ya rarrafa yana zubar da hawaye yana yoyon fitsari har ya isa ƙauyensu. Sa'ar da ya isa garin da babansa Jikan Karci Fallau ya fara cin karo a kwararinsu dab da dannan kara. Ya siyo sabuwar garma a wata kasuwar ƙauye da ke makwataka da su. Jikan Karci Fallau ya haɗe rai, yanzu kam dole ya san yadda zai yi da Hafizu. Shi kam ya je bango. Baya da haka kuma rumbunsa ya faɗa. Dabbobinsa sun ƙare duk a dalilin yawan bukatun Hafizu. Hafizu, wai in ka gama karatun nan ƙasar nan za a baka ne ga baki ɗaya? Eh, bai damu ya gaisa da Hafizu ba, bai kuma lura da yanayin da yake a ciki ba a yanzu. Hafizu yana shirin yin magana kenan sai fitsari ya tsinke masa. Jikan Karci Fallau ya ja da baya, ya sau baki yana kallon Hafizu tare da mamaki. Hafizu, menene hakan? Hafizu ya busasshen murmushi ya ce, yoyon fitsari nake yi baba. Na je asibiti neman magani shine suka ce ba za su yi min aiki ba sai na kai wasu kuɗaɗe. Mujaddadi Jikan Karci Fallau ya girgiza kai tare da haɗiyar yawo ƙon. Hafizu, ina tabbatar maka da cewa a wannan karan na gaza. Na gaza! Saboda duk abin da na tara ya ƙare. Abin da zan iya maka yanzu shine mu je ana jiƙa maka sassaƙe. Ƙila ko a dace ka daina yoyon fitsarin a tsaye kamar saniya. Da suka je gida sai cikin Hafiz ya kulle kansa ya fara sarawa. Dole ya kwanta ya baje a ƙasa ba tare da ya shirya wa yin hakan ba. Mamansa ta kawo tabarma ta shimfiɗa masa, sa'an nan aka cicciɓe shi daga ƙasa zuwa kan wannan tabarma. Bayan kwana biyu, ga Hafizu nan a kwance a tsakar gidansu, ga jike-jiken saiwoyi nan kala-kala a gabansa, ga wani kwano nan cike da baƙin burabusko da miyar kuka a gefensa. A tsawon kwana biyu da ya ɗauka ƙauyen ya rame, ya je ne, ya fita daga hayyacinsa. Ba kowa ne ke iya fuskantarsa ba saboda zarnan fitsarin da yake yi. Mahaifiyarsa ce kawai take zuwa gare shi ba tare da ta toshe hancin ta ba. A yanzu yana kwance jikinsa da sauƙi sama da sauran ranakun. Idan cikinsa ya fara ciwo, ya fara tsula fitsari a wando, sai ya ta rusa kuka kawai. Jikan Karci Fallau yana toshe hanci yana ɗura masa sassaƙi. Yanzu da yake kwance Hafizu kewar fararen 'yan matansa na kwaleji yake yi, wanda ita ce tafi damunsa. Daga inda yake kwance a yanzu yana iya jin sallamar da ake yi a ƙofar gidansu, yana ji ana ƙwanƙwasa ƙofar gidan. Yayi namijin ƙoƙari ya miƙe a tsaye da nufin fita, da ya fita sai mamaki ya mamaye shi, saboda ya ga wata fuska da ya sani a wani lokaci baya, lokacin da ya karatu a makarantar sakandaren kimiyya da fasaha da ke garinsu a Kafin Hausa. Farin matashi ne sanye yake da riga shirt da jeans, ɗan siririn tabaran da yake bisa dogon hancinsa ba ƙaramin ƙara fito da kyawun sa ba. Tare da mamaki muryarsa na rawa ya ce, wa nake gani haka kamar Bashir Rukwaba? Ya yi murmushi tare da rause kansa, sannan ya ce, Hafizu, ba shakka ne. Shi ne mutumin da a ranar ƙarshe ta zamansa a makaranta, ranar da suke ban kwana, Hafiz ya ce da shi, babansa ya ce yana haɗa makarantar nan ƙasar Ingila zai kai shi ya ci gaba da karatunsa a can. Shi ne wanda Hafiz ya taɓa yi masa ƙaryar cewa ya taɓa haɗuwa da 'yar sarauniyar Ingila a wani yawon buɗe ido da suka je ƙasar. 'Yar sarauniyar da ta gan shi ta ce Allah karta ya rufe ta, ita fa ta samu mace, in ba shi ba sai rijiya. Shi ne wanda Hafiz ya taɓa faɗa wa cewa Suna da gida a Kaduna da Kano da kuma Ibadan da Abuja, kuma babu unguwar da ba su da gida. Rukwaba, sai ga ka a ƙauye, me ya kawo ka? Hafiz ya faɗa tare da mamakin dalilin zuwan abokinsa wannan ƙauye. Rukwaba ya matsa fuska, sannan ya ce aiki ne ya kawo ni ɗan sanata, ya Abuja? Amma fa na yi mamaki da na ganka a ƙauye. Da yake mai hali baya barin halinsa, sai Hafizu ya kaɗa baki ya ce, na je yawon buɗe ido ne wani garin Fulani, ‘'ya'yansa suna gwajin harbin kibiya, to ba su lura da ni ba suka harbe ni. Duk manyan asibitocin duniya ba inda babana sanata bai kai ni ba, amma ba sauƙi. A ƙarshe aka kwatanta mana nan garin, shine muka zo wajen wani baushe da ya shahara a wajen maganin tsini da kaifi, shine aka kawo ni fa nan gurin. Rukwaba ya girgiza kai, ko kusa ko alama bai yarda da wannan almarar da Hafizu yake faɗa masa ba, saboda tuntuni ya fahimci cewa Hafizu kura ce kawai a lallaɓe da fatar rago, yanzu ya san komai game da shi. Eh to ni kuma bayan rabuwar mu da kai a makaranta sai na samu aikin ɗan sanda. Hafizu ya zaro ido a firgice. Mutuwa kusa kawai zaka ce mini, sai na fi ganewa Rukwaba. Ya yi murmushi kawai. A yanzu haka ina aiki ne a ƙarƙashin hukumar binciken masu muggan laifuka reshen masarautar Gumel, kuma an tura ni ne kama ƙasar gumin mai laifi a wannan gari. Hantar cikin Hafizu ta kaɗa, kada dai a ce kwana biyu bayan bashi labarin Hadiza ta bayyana. Ha, ba haka bane, a bashe ka balho dilan bakar taba ya zo kamawa. Haka zuciyar Hafizu take saka masa. Ka san babban dillalin wiwi na lardin nan a garin nan yake, shi ka zo kamawa? A'a, ai wannan ba ma laifi bane akan wanda na zo kamawa. Ya zaka kwatanta laifin mutum mai farautar ran dan uwansa da na dilan ganye? A taƙaice dai Hafizu, ba ɓoye ɓoye, an turo ni ne gare ka, zaka je ka amsa tuhuma. Hafizu ya ja baya a firgice, cikin tashin hankali da halin razana, ya kalli Rukwaba, bakinsa yana rawa ya ce da shi, haba abokina, ya za ka yi min haka? Rukwaba ya taɗe baki tare da zunkuɗa kafaɗa. A kai kai wa kanka haka, yanayin aikina ne ya zo da hakan, ka ƙyale ni, na yi aikina tun da lokacin da ka gudanar da aikinka, ka kai 'yar mutane cikin dokar daji tare da yunƙurin halaka ta ba wanda ya hana ka. Hafiz ya ɗora hannu ka ya fara shirin fashewa da kuka. Ba shakka Hadiza ta bayyana, ya aka aka gano garinsu, ina Gwaska? Rukwaba, kaga, ni fa ba ni kaɗai ya kamata ku kama da laifi ba. Babu buƙatar ka koya mana aiki na. Tuntuni Gwaska ya tsufa a hannunmu, shi ya faɗa mana komai game da kai. Rukwaba ya juyar da kansa baya. Sajan Kofur, kuna ina ne? Wasu motsatsin 'yan sanda guda biyu suka bayyana a gabansa suna muzurai. Ya nuna masa Hafizu wanda jikinsa yake rawa tamkar mazari. Gashi nan ku buga masa ankwa. Kofur ya fara kicikicin sa Hafizu ankwa. Sajan kuma ya zagaya bayansa ya cika hannu da ƙugunsa. Rukwaba ya ci gaba da cewa, a haƙiƙa Hafizu, Allah ya baka basira tare da hikimar da ba kowane mahaluki ne yake da wannan baiwar ba. Amma maimakon kai amfani da wannan baiwar taka ta hanyar da ya dace kamar kowa, da ka kawo al'ummarka abin da zai ciyar da su gaba, sai kai amfani da ita wajen yin abin da a ƙarshe zai rusa ka, ya rusa rayuwarka. Yanzu menene ribar ƙarya da kake ta yi, kake ta shirgawa 'yan makarantar ku ba kunya babu tsoron Allah, eh? Yau dai gana a ƙauyenku, garin da ka taso ka girma kai wayo. Naga gidanku, gidan da ko tattabara ce aka ce take kwana a ciki dole a tausaya mata, saboda akwai barazanar waɗannan su kurkutattun ɗakunan naku su rufto mata a cikin su ta cimma ajalinta, eh? 'Yan sanda suka tasa Hafiza gaba, jikinsa ya sanyi kamar kazar da aka watsa wa gishiri. Suka tasamma zuwa waje domin su jefa shi cikin motar su shiga ba biya. Rukwaba yana biye da su yana ci gaba da cewa, yanzu Hafizu menene ranar irin wannan, eh? Kowa ya ganka haka fa, to shakka babu zai fassara ka ne a bakin mai laifi. Daraja da mutuncinka sun zube a wajen mutanen da suke ganin ka da su. Wataƙila da ka tsaya inda Allah ya ajiye ka, da baka haɗu da waɗannan masifu da na ji labarin afkuwarsu a gare ka ba. Wataƙila da tuni ka zarce inda kake a yanzu, da baka koɗe ka je mai kara mai ba. Dama ai an ce alhaki kukuyo ne mai shi yake bi, kamar yadda ramin ƙarya komai tsawonsa kuma komai tsawon zamani yake ƙurewa. Tun daga nesa suka hango mutane sun zagaya musu motarsu, mutanen suna kallonta saboda wataƙila da na tafi sai sun yi gagarumar sa'a a wata ɗaya wata mota ta ƙara shigowa garin nasu, ko kuma a shekara ɗaya mai zuwa a gaba. Sai da suka kusa ƙarasawa jikin motar sa'an nan mutanen suka waigo, suka riƙe baki tare da mamakin ganin Hafiza a cikin ankwa. Allah ya ƙara, maganin ja'iri kenan, ja'irin wofi. Shine abin da mafiya yawa a cikin mutanen nan suke faɗa.
Babban burin su a rayuwa shine su ga ranar da Hafizu ɗan ƙarya zai tozarta, su ga ya wulaƙanta saboda ya daɗe yana musu kallon renin wayo, yana musu kallon gidadawa, don haka suke jin haushinsa. Da suka ƙaraso sai mutanen da ke zagaye a gurin suka dare suka ba su waje, suna ganin 'yan sanda suka jefa Hafiza bayan wannan motar, sa'an nan suka bi bayansa. Rukwaba ya juya zuwa gaban motar inda zai zauna a wajen wani mai zaman banza. Har ya buɗe ƙofar zai shiga kenan, sai kuma ya dawo da baya zuwa inda Hafiz yake tare da ƙofar da sajan a zaune a bayan motar. Hafiz ya cusa kansa a tsakanin cinyoyinsa yana ta famar rusa kuka. Ba shakka da ya zauna da kowa lafiya da kuma ya tsaya inda Allah ya ajiye shi, da tuni yana zaune ƙalau. Rukwaba ya murmushi sa'an nan ya kalli Hafizu. Hafizu, har na zauna a mota sai kuma na tuna ban tambaye ka budurwarka 'yar sarauniyar Ingila ba. Hafizu ya ɗago kai ya kalle shi da jajayen idanunsa, yanzu inda halittar da ya tsana a duniya to bayan Rukwaba ne, abokinsa da zai kai shi inda za a ci mutuncinsa a tona masa asiri. Hafiz ya ce, dan Allah ina neman wata alfarma ɗaya a wajen ka Rukwaba. Ga wata farar budurwa can na hango ta, dan Allah kirawo ta na ganta, kar na tafi da kewarta, kada mu tafi na kamu da ciwon kai ko zazzaɓi. Rukwaba ya bushe da dariya, sajan ƙofar suka murmusa. Kada ka damu Hafizu, akwai irinta da yawa a jarin, sai ka gaji da ganin su. Yan gidansu suna can gona suna ta roron wake. Hafizu a zaune a bayan bakar mota tare da baƙaƙen mutane masu baƙin kaya za su tafi da shi. Ba shakka yanzu ya faɗa nadama, kalaman Rukwaba gare shi gaskiya ne, da bai taɓa kowa ba, bai yaudari 'yar kowa ba, bai cuci 'yar kowa ba, da ce yana zaune lafiya. Da ya tsaya a matsayinsa da tuni yana nan kalau. Kafin motar ta tashi ne ya ji aman dariyar Zara ta karaɗe kunnensa, aman dariyar da shi kaɗai ne yake jinta. Ko yanzu na barka ka galabaita, tunda asirinka ya toni gashi kuma ka fara nadama. Lokacin da zan barka yayi, wannan ma darasi ne, ina fatan ka ɗauka. Bisalam. Fuskarta wacce shi kaɗai ne yake iya hangenta ta bayyana a sama kafin daga bisani ta ɓace. Hafiz ya rintse idansa tare da takaici da kuma hawayen da ya fara gangarowa kan fuskarsa. Bayan ya tuno tabaransa da ta ƙone masa, har yanzu yana nan a ransa, in duk abin da za a yi masa sunansa rashin mutunci, to rashin tabaransa shine sama da haka. Shikenan ya rabu da alaƙaƙai, abin da kawai ya rage masa yanzu shine hukuncin manta sabo. Wannan kenan. Bayan sati biyu, kotun majistirar da ke garin Gumel. Mutane da dama ne suka halarci zaman kotun, a ciki akwai abokan Hafizu da tun daɗewa ba su fahimci waye shi ba, sai bayan da asirinsa ya tono. Akwai ‘'yan matansa da yake aro mota ya ɗau wanka ya je yana karce su, yana ce musu shi ɗan sanata ne. Akwai malamansu, Hadiza da mahaifanta sun bayyana, jikan Karci Fallau shi ma ya zo kotun sagala da fatanyarsa, wacce ya ƙulla alƙawari irin na takalmin kaza mutu raba, shi da ita, ko barci zai yi da ita yake ta da kai. In ya juyi sai wajen kaifinta ya kalle shi ya farka. In ya farka baya iya komawa barci, dole sai ya yi noma aƙalla kunya biyu, ko a bayan gidansa ne ko a filin da ba komai, sa'an nan ya dawo ya iya komawa bacci. Babban abin da ya ja hankalin mutane da suka halarci wannan zaman kotu shine yadda Hadiza ta fito ta ce ta yafe wa Hafizu da Gwaska laifin da suka yi mata, tunda dai haka su bata cimma ruwa ba. Gata da rai dai bata mutu ba. Kowa yana takaddamar rayuwarsa da kuma jarrabawar da dole sai ya fuskanta. Ita kaddara ce ta zo mata a haka. Sai dai kuma alkali ya ƙi yarda da hakan saboda a cewarsa matuƙar irin haka tana faruwa, ya fiya ta biyo baya ba tare da an ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki akan masu laifin ba, to masu aikata irin wannan laifi ba za su ɗauki darasi ba. Haka ne yasa alƙalin ya yanke musu hukunci daidai da laifinsu, dukkansu aka yanke musu hukuncin zama a gidan yari na tsawon shekara 6 tare da horo mai tsanani. Bayan Sadiya sun dawo gida sai mahaifinta ya faɗa musu cewa ko menene ya faru da ita a rayuwarta ta kwaleji da laifinsa. Ta ce aure take so, shi kuma ya nace akan cewa faufau ba zai mata aure ba sai ta yi karatu, sai ta ga ƙarshen eleganza. Da a ce an mata aure watakila da hakan bata faru da ita ba. A ƙarshe dai mahaifinta ya faɗa wa sauran ƙannanta cewa kada wata a cikin su ta sa ran za ta ci nisan zango tana karatun boko, da zarar sun kammala karatun sakandare aure zai musu, sai dai su ci gaba da karatun sa ɗakin mijinsu. Haka kuma ya yi wa Buba 19 ta arziki tare da sa direba ya ɗauke shi a mota ya mai da shi da mawadaci Prison House Malam Madori. A zaune yake akan benci da ke ƙarƙashin barandar dogon gini sanye da riga ta shuɗin yadi mai gajeren hannu da aka zana lamba 19 a bayanta, sai kuma wani wando irin kalar rigar da ya tsaya iya gwiwarsa kawai. Ga wanda ya san shi a baya ba zai zama lalle ya iya gane shi ba saboda yadda kasumbar da ta cika masa fuska ta canja masa kamanni. Hafizu ne a zaune a kusa da shi.
Mahaifinsa ne Mujaddadi da ya kawo masa ziyara daga ƙauye, sai kuma wani dogon ganduroba kamar fatalwa da ke tsaye a nesa da su kaɗan yana kula da motsinsu. Jikan Karci Fallau ya ajiyar zuciya, sa'an nan ya kalli Hafizu da yake tausayawa. Hafizu, yau na zo ne na faɗa maka wani abu da ya shafi rayuwata wanda baka sani ba. Hafizu ya sunkuyi da kansa ƙasa cikin kunya tun sa'ar da wata rana da ya kawo masa ziyara yake faɗa masa cewa ya ji komai a game da rayuwar da ya gudanar a baya. Shi kenan Hafizu yake jin kunyar haɗa ido da shi. Yanzu ya san kuɗin joga-joga da yake karɓa a wajensa, joga shi kawai yake yi. Mujaddadi ya ci gaba da cewa, ka gani nan sau 19 ana kai ni gidan maza. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tace shirin, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukan ma ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da na gabatar da shirin nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.